Alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa tare da ni a wannan tashar tawa mai suna Dukiya Yanar Gizo. So idan yanzu ne farkon zuwanka, ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, ko kuma ka bar subscribe ka bar ƙararrawa, ka kalli video in ya ƙayatar da kai. So at the end of the video, in ka ga na cancanci ka mun subscribe, to sai ka mun. So a wannan video na yau zan nuna muku yadda ake rubuta littafi da Microsoft Word. Idan kuka duba video ɗina na baya, na yi video kala-kala akan abubuwan da za ka iya amfani da shi wurin rubuta littafi. So bidiyon yau kusan na musamman ne wanda zai nuna mana za ka iya rubuta littafi da Microsoft Word. Alal misali, idan ka zo, wannan shi ne channel ɗina, idan ka zo nan gurin, kun ga na yi magana akan yadda Telegram za ka rubuta littafi ta Telegram a nan. Ɗaya kenan. Idan ka zo za ka ga yadda za ka rubuta littafi da wayarka a nan gurin. Idan ka zo za ka ga yadda ake rubuta littafi da OpenAI, which is ChatGPT, Perplexity haka da sauransu. To shi wannan video na musamman ne, me yasa na ce musamman ne? Za mu rubuta littafi ba tare da mun bar ko'ina ba. Da me? Da Microsoft Word. Na san kowa, duk mai kwamfuta dai ya san Microsoft Word. To ka san cewa za ka iya rubuta littafi kacokan da Microsoft Word wanda ma ba kai za ka yi rubutun ba? So ku biyo ni a hankali. So abin da nake nufi a nan shi ne, yanzu wannan shi ne Microsoft Word ɗina, to amma me kai in ka buɗe naka ba zai zamanto haka ba, saboda ni na ɗan yi customizing nawa. In ka duba saman nan akwai wani Ghostwriter Medical, kun ga na sa, Wordtune na sa, Ghostwriter Auto na sa, TaskPane na sa, Open Grammarly ga shi na yi installing a kai. Ina da ma Quillbot ma. So game da waɗanda suke san kan Amazon KDP kuma da wanda suke rubuta littafi, wannan ba baƙo ba ne, sun san mene ne duk waɗannan abubuwan. So ba tare da na tsaya ina wani dogon bayani ba, bara ni kawai na yi bidiyon nan kawai a taƙaice. Normal in za ka rubuta littafi yanzu, abin da za ka fara yi a nan, in ka zo wannan shi ne Microsoft Word ɗinka, sai ka zo nan gurin, sai ka zo insert. Idan ka yi clicking insert, ko kana clicking insert a nan, okay, not responding, bara mu jira. Za ka ga in ka click insert sai ka je gurin add on. So ka click insert sai ka je to a gurin add on ɗin za ka yi adding Ghostwriter Medical. Kun ga na click insert ko, sai ka zo nan gurin add ins. Kun ga add ins nan za ka yi click. In ka clicking add ins ɗin nan zai baka option get add-ins ko kuma add-ins ɗinka. So ka yi clicking get add-ins ɗin nan. In ka clicking ɗin shi zai kai ka gurin add-ins kala-kala, kamar irin app ne kala-kala, za ga zai fito a nan gurin nan gefen, ba ku gani? Zai fito mana add-ins ɗin. So wa'innan add-ins ɗin za ka yi ma'ana bari ya fito muku, bari ya fito mana shi ku fahimci, don ku fahimci abin da nake nufi. So muna jira ya yi loading ne, maybe network ne yake sawa. So ka samu wannan add-ins ɗin sai ka installing Ghostwriter. In ka installing Ghostwriter sai ka installing Pexels, ga Pexels nan kuna gani duk na installing. Shi Grammarly daman za ka yi downloading Microsoft Word app ɗin shi ne sai ka yi installing ta Microsoft Word. In kuka dubi video na na baya za ku ga na yi haka ɗin. Shi kuma Quillbot shi ma za ka yi downloading software ɗin shi ne. Ka yi downloading sai ka installing ta Microsoft Word ɗinka. So ka ɗora wa'innan abubuwan suka zo daidai, to sai ka zo ka fara rubutu. Kamar yanzu wannan kun ga store ɗin shi ne, to bara mu jira store ɗin ya buɗe sai in nuna muku abin da nake magana a kai. So nevertheless, idan kai farko ne a Make Money Online, wannan tashar ina bayani akan yadda za a samu kuɗi online ta harshen Hausa. So na fuskanci da yawa mutanenmu da yawa yawanci Make Money Online courses na Turanci ne, kuma Make Money Online yawanci da yawa za ka ga na app ne, ok buɗe Total app, buɗe platform, buɗe kaza, sa kuɗi kaza a crypto, mene ne mene ne. So ni nawa ba irin wannan ba ne, ni ba zan ce ma ɗora app a wayarka, lallatsa kaza, danna *22# ka ga kuɗi, ni ba zan ma wannan bayanin ba. Ni zan koya ma yadda za ka dogara ga kanka. In ka koyi Amazon KDP ka iya rubuta littafi ka ɗora, in ka ɗora wannan littafin akan Amazon platform, nan da shekaru da dama wannan littafin yana nan kan portal ɗinka kuma yana ci gaba da kawo ma kuɗi. So wannan shi ne passive income. Ko littafi 50 ka rubuta iya nan ka tsaya, ka ma daina rubutu, in dai littafin ka rubuta su daidai, to kuma ba abin da ya samu account ɗinka, to at least kana da salary for life. So Amazon KDP kusan salary for life ne, mutane da yawa ne ba su gane ba.
So a taƙaice za mu koma Grammarly ɗinmu. So yanzu idan muka koma Microsoft Word ɗin, kun ga nan ya buɗo mana. So idan muna so mu yi install wani app, sai mu zo nan gurin, sai mu zo gurin search ɗin nan. In muka zo gurin search ɗin nan, kun ga na zo gurin search, sai na nemi Ghost Writer. Sai in ce Ghost Writer. Kun ga Ghost Writer ko? In na yi searching Ghost Writer, zai fito min da Ghost Writer da yawa a nan. A ciki sai in zaɓi guda ɗaya, sai na yi installing. To haka kun gani, Ghost Writer, add, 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 add. Kun gani? Duka waɗannan zan yi installing ɗinsu. So idan na installing ɗinsu, zai iya cewa ka biya da sauransu. To ba sai ka biya ba, akwai hanyoyi da ake bi, dabarunmu da za ka yi amfani da shi freely. Kamar yadda kun ga yanzu wannan Ghost Writer ne. So a haka in ka gama, sai ka zo ka yi searching Pexels. Pexels website ne wanda yake, kun gan shi, gashi na install a nan. Shi ne wanda yake baka dama ka iya ɗauko hoto kowane iri. Kun ga Pexels free stock photos. So in ka gama da wannan, so sai ka fito gaba ɗaya. In ka fito, sai ka koma home. Kun ga yanzu kun ga Pexels ɗina na installing. Wannan Word ɗin shi ma app ne, duk wanda ya san Quillbot, Quillbot tana ma rewrite ɗin rubutu ne. So shi ma Wordtune shi ma yana ma rewrite ɗin rubutu kamar Quillbot yake. Kun ga yanzu ni ina da dama biyu, ina da Wordtune, ina da Quillbot. Wannan Wordtune ɗin premium na samu amma a kyauta. So akwai WhatsApp group ɗinmu ɗina wanda nake running na mentor student ɗina, duk a nan nake sharing duk wa'innan freebies ɗin. So kana buƙatar Wordtune, sai ka mun magana. Amma sai ka kasance you are member of my inner group. So ture wannan gefe. Yanzu idan na tashi, bara in je Amazon KDP ku gani. Idan na je Amazon KDP yanzu, ina so na yi rubutu, ko kuma bara in ɗauka daga cikin topics ɗin da na ba student ɗina suke rubutu a kai. Amma ko zan ƙara nuna, ko da yake guda ɗaya ne, ba matsala, zan iya nuna muku ku gani. So bara a nuna muku. Da yake topics ɗin suna da yawa kuma na student ɗina ne, to ban so na yi wasarere da shi. So bara ku ga reverse chronic kidney disease. Kun gani, reverse chronic disease. Wannan littafin da zai ma ka iya reversing chronic disease. Kowa ya san kidney disease a ciwon ƙoda. So za mu, let's assume muna so mu yi rubutu a kai. So kun ga wannan topics ɗin, topics ne wanda yake hot topics. Ta ina na gane hot topics ɗin? Tana daga cikin topics da na ba student ɗina. So idan kuka gani, so ina da irin su topics haka wani they are very, in dai ka rubutu a wannan, ku ga zan nuna muku niche score ɗin. Duk inda ka samu niche score 50, to littafin ka in ka rubutu akan niche score 50, za ka yi ciniki a littafin ka. So wannan mujarrabin ne. So matsalar da yake faruwa, mutane da yawa ne za ka ga mutum ya ce ya rubuta littafi akan Amazon KDP bai samu kuɗi ba saboda me? Abin da yake rubutu a kai. Bari ya fito mana da niche score ku gani. In dai ya iya ba mu 50 a nan gurin, in ya ba mu 50 and above, idan muka na sa cursor ɗin a wannan question mark ɗin, za a ga me yake cewa. Yana magana cewa niche score ɗinka sai ya kasance 50 and above. Shi kake sa ran, kun gani? Kun ga na sa ki ya fito mana? Bari in karanta muku a gurguje. Keyword niche score algorithm 2.0. The higher the score, the better. Kun ji? In score ɗin ya sama, the better. It is recommended to find niches with a score of 60 and higher. But what averages and score work best for you? The lowest score I will potentially be interested is 50. Yawanci in dai baka 60, 50, 60, you are good to go. Bara mu ga wannan mai wajen, kun ga wannan ya bamu 41. 41 wani ya bamu a matsayin me? A matsayin keyword ɗinmu. So yanzu da ya bamu 41, to bara mu duba wani za mu iya rubutu a kan shi a taƙaice. What detox for women. So bara mu ɗauke wannan mu ga. Za ku ga wannan mu ga.
So ta Kindle ma nake searching, bara na yi searching ta book. Yawwa. Bara mu yi searching ta book. Ko wance ma ta book ya kamata mu yi searching, muka yi searching ta Kindle. Ko mu yi searching ma ta all, duk ɗaya ne. Za ku yi searching ta all, za ku yi searching. Yanzu wannan topic ɗin muna so mu testing ingancin shi ne ko za mu iya rubutu a kai. Bara mu gani. Bara mu jira. By the way fa, bismillah ku fa, ga shayi nan za ku sha. Kai, Amazon KDP, wallahi the earlier the better wallahi. Ka yi gaggawan fara Amazon KDP. Ka yi gaggawan rubuta littafi ɗoɗɗora su Amazon KDP wallahi. Saboda nan da wata 3, 4 ya kasance ka fara cin gajiyar abubuwan da ka yi. Kuma I'm here to help you wallahi. The earlier you join our mentorship group, wallahi the better. Wallahi the earlier ka join mentorship group ɗinmu, wallahi the better. So, amma dai ka san normally Nigeria ga mutum ya kawo ma excuse shi ba zai iya kaza ba, maybe kaza da sauransu. In kai ka duba kusa kusa Amazon KDP ɗin nan da ake sayarwa online ga 20,000 ne, 30 da sauransu. So, amma nawa you are paying just 3,000 kawai ka yi joining group. Wannan website ɗina ne inda za ka ɗauki darasi kai tsaye ba sai ka ɓata lokaci ba. So ni ba cewa zan yi eh ka siya course ɗina sai in tura ma videos ko ka je ka yi ta fama, a'a. Ina da website wanda za ka dinga ɗaukar duk wani abu da zan uploading, zan uploading akan website ɗina. Kowa ya je website ɗina ya ɗauki darasi kai tsaye. Duk abubuwan da kake buƙata kawai website ɗina za ka je ka ɗauki abin da za ka ɗauka kai tsaye. So ba sai an ɓata lokaci ba. So shi ne, kun ga wannan shi ne website ɗina kdphausa.xyz. To amma in ka shiga sai ya ce ma ka sa password. So in za ka password kuma ina nan a group tare da student ɗina. So in ka zo nan website ɗin gashi KDP Hausa, dogaro online cikin sauƙi, kawai za ka clicking shiga course. Kana clicking shiga course za ka samu access to course ɗinmu na Amazon KDP, kawai za ka fara koya. Duk wani uploading da muka yi duk a nan za mu dinga ɗorawa. Saboda haka kun ga yanzu Gut Cleanse Detox for Women. Kun ga me ya ce? 69. Kun ga yanzu da ni ne kai zan fara rubutu a gurguje akan wannan topic ɗin. So Gut Cleanse Detox for Women. Kun ga ya ce 69, it means wannan a very hot topic ne. Kun ga result ɗin 386 on first page 16, independent publish uku, bestseller rank gashi 93. In fact, yau yau ɗin ma zan rubutu akan wannan littafin ba ɓata yanzu. In fact, yanzu da ma duk abin da yake zan bar shi zan rubutu akan wannan littafin. So idan na kwafi wannan ɗin yanzu, in na kwafi wannan, kun ga na kwafi topic ɗin ko yanzu na jarraba topic ɗin, na ga cewa topic ɗin zan iya rubutu a kai saboda ya ba mu 69 niche score. To yanzu sai in tafi wannan ɗina, amma wannan Microsoft a nan nake son fara rubutu ko, sai in kunna Ghostwriter ɗina wanda zai mun rubutu kenan. Idan na kunna Ghostwriter ɗina, wannan shi zai rubuta mun ba ruwana da zuwa ko ina. A Microsoft Word ɗin nan, a nan zan fara rubutuna, a nan kuma zan gama shi ba tare da ɓata lokaci ba. So yana nuna min wannan shirman su wai in siya. Kun gani, wai na siya na yi purchase email waye waye, ha story kenan. Wa zai siya? Haba malam. Ba yau muke mun jima mun ana fafatawa da mu online. To ba abin za mu siya a nan gurin. Gashi nan na mai dabaru. So yanzu in na ce generate table of content for this, kun gani, sai pasting not more than Four chapters. Ina so na yi short book ne a gurguje, shi na ce mai not more than four chapters. Amma ina so na yi dogo kamar wannan littafin yanzu, zan mai dogon littafi, zan mai gajeren littafi. In na samu keyword, sai na san yadda za a yi na fidda littattafai a cikin keyword ɗin, saboda ba wasa na zo yi a kan Amazon KDP ba. Sai yasa duk abin nan sai yana bani kuɗi, dole in dage ba da himma a kai. So Amazon KDP suna min halacci, suna biya, ina samun kuɗi ta Amazon KDP. To tun da yana samun kuɗi, dole in ba da himma in yi abin da kun ga yanzu gashi in ga table of content ɗina. Kawai abin da zan yi a nan gurin, sai na sa cursor ɗina nan, control enter, wannan ya tafi next chapter, control enter, wannan ma ya tafi, control enter, wannan ma ya tafi. Wannan chapter one ne, yawwa, sai in bar wannan a nan. Kun ga yanzu ya gama rubuta min ko? Sai mu ce mai sauƙi ne. Wani abu nake so in nuna muku. Wani abu nake so in nuna muku. Sai ka copy, ina so ya rubuta min introduction ne. Yawwa, in na copy wannan, let me copy this. Introduction nake so ya rubuta min amma da yake da alaƙa da wannan. In na yi copy, write me a fascinating and intriguing introduction that encompasses the table of content below. Cewa ne ya rubuta min introduction da ya ƙunshi duk wa'innan table of content ɗin. Kun gane? Abin da na ce ya rubuta min kenan, ya rubuta min introduction da ya ƙunshi wa'innan table of content ɗin. So a ina nake so ya rubuta min? A nan. A nan nake so ya rubuta min table of content, a nan inda na sa cursor ɗina. So abin da zan yi a nan kawai sai na yi clicking wannan send request, sai in dawo da cursor ɗina nan, sai in tsaya kawai in zuba mai ido. Zai rubuta min introduction, za ku gani. Da Microsoft Word fa. Da Microsoft Word ga shi nan ina rubuta littafi. Bara in ɗan kurɓi shayi na kafin ya rubuta. Kun ga ya rubuta min introduction ko? Cikin ruwan sanyi ga introduction ɗina nan. So abin da zan yi a nan kawai zan yi wannan ne. Yawwa. So kun ga yanzu na wannan. So sai in kwafi wannan kuma, sai in kwafe shi. Mun fara kenan fa, in na kwafi wannan sai in goge abin da yake nan gurin. Sai na yi pasting. Kun gani? Sai in dawo nan. Ina so a mun rubutu a nan. Kun ga inda na sa cursor ɗina, nan ake so a mun rubutu. Kun ga na sa cursor, sai in dawo nan sai na yi clicking. Sai in zuba ido. Kafin ya rubuta bara in ɗan kurɓi shayi. Yau ta shayi ake. Zai rubuta. Kun ga ya rubuta ko? Ya rubuta ko cikin sanyi, cikin ruwan sanyi. Kun ga ya rubuta ko? To mun gama da nan. Sai mu zo nan gurin ma, understanding the importance of gut health, shi ma sai mu kwafe shi. Sai mu koma nan, sai mu rubuta. Sai mu zo nan mu ba da space. A nan muke so a mana rubutu nan. Sai mu clicking yes. Sai mu click wannan kibiyar. Sai mu kawo cursor ɗinmu nan. Nan muke so a yi rubutu, sai mu tsaya a gurin. Ina dalili? Yanzu wannan dan Allah a rana littafi nawa aka rubuta a wannan? A rana ɗaya. Haba malam. Arewa fa a tashi fa, wallahi matasa arewa ba ku tashi. The earlier the better wallahi. Alhamdulillah. The earlier ka buɗe wuta kan Amazon KDP, wallahi the better. The earlier ka buɗe wuta kan Amazon KDP, wallahi the better. So ƙofar mu a buɗe take ta joining ɗinmu. In ka ɗauko benefit yanzu, ka kwafi wannan ko, sai ka koma sai ka yi pasting. Kamar yadda kuka sani, ga kowane business akwai jari.
So ita jarin Amazon KDP dama waya ce ko laptop da internet ko shine jarinka, da kuma ɗan kuɗin za ka ɗan siya software ko wani abu haka. Tunda dai free software yana ɗan wahala ɗin samu, amma premium tunda kuɗinka ne ko za ka yi abin da ya kamata. Gashi ina rubuta yanzun nan, cikin awa 1 zan gama rubuta littafin nan. In yi bango na gama komai da komai in je in ɗora Amazon KDP. Yadda kuma ake neman wannan topic ɗin, na tabbatar in dai na ɗora wannan littafin, insha Allahu within 72 hours, dan ba zan ce 48 ba, kwana 2 ba zan ce 48 ba, saboda Amazon algorithm yanzu da sharply ne. Yanzu saboda ana da yawa, littafi yana ɗaukan, ana yin yawan yin go slow littafi anya. Ka rubuta littafi kafin a yi approving, ya in aka ma approving ma ya je live, kafin ya reflect a cikin Amazon algorithm. Dan bambanci biyu ne: akwai ka ga littafin ka online, akwai kuma Amazon algorithm, na'ura ta hasko shi. To shine. So kafin ya je wani ɗan lokaci, amma na tabbatar in dai na gama wannan littafin, in fact, ya me ma zan ce da ku ne, in fact nan da kwana 3 insha Allahu zan dawo na yi bidiyo da ni da ku, za mu shiga Amazon KDP account ɗina, zan tabbatar muku da abin da nake nufi. So kun ga na rubuta wannan ko? So haka zan yi ta rubutawa har in gama. Saboda haka da na gama wannan, in na gama yanzu, let's assume yanzu na gama, wani abu zan nuna, let's assume yanzu na gama ko? Let's assume na gama rubutun. Me next? Sai in buɗe Grammarly. Ai ba turanci na ba ne, turanci AI ne. Sai in buɗe Grammarly ko sai in ba Grammarly dama domin correcting abin da yake wakana a nan gurin. Ba abin da za ka yi. Ina ruwana. Yanzu Grammarly zan ba dama ta mun correcting turancin. In ta mun correcting turanci kuma, sai in ƙara ba ta dama ta duba mun plagiarism. Shikenan fa, ina dalili. Network ya ɗan riƙe kamun Grammarly ta buɗe, bara in ɗan kurɓi shayi kaɗan. Yawwa. Kai, ga Grammarly ta buɗe. Kun ga da abin da nake gaya muku ko? Irin wannan ana yin sallar azahar, in ka faɗa Amazon KDP, kafin ka yi la'asar, a kira sallar la'asar, ka buge littafi ɗaya. Ka buge littafi ɗaya. Ka yi komai. In ka fito sallar la'asar, kafin a yi sallar magariba ka ƙara buge wani littafi. Ka ga biyu kenan a rana. In ka iya yin littafi ƙwara guda biyu a rana masu kyau, in kai wata ɗaya kana yi, ka ga littafi 60 kenan. Daga nan ka ƙara yin wani littafi, ka rufe Amazon KDP ka bar shi kawai, ka koma gefe, duk wata kawai alert za ka ji. Duk wata alert za ka samu. Kuna ganin abin wasa ne. Abin da yasa nake ce saboda ni ina samu ne duk wata. Saboda haka idan ka zo nan, in na yi clicking wannan, ba ku gyaran turancin. Kun gani? Ya ce na yi rewriting wannan. Kun gani? Ya ce clearer skin, wannan reduce ne ba reduction in ba. Kun gani? Ya ce reduce ne, kun gani, sai ya gyara, sai wannan kuma reduce. Number 5 ɗin nan ya ce me ya ce? Clearer skin, the health of the gut, an ce ba ban da shi. An ce gut health is closely linked, an ce shi ne wannan. So bara na clicking wannan, kun ga ya gyara mu. To haka zan bi in gyara gaba ɗaya turancin. In na gama gyara turancin, sai me? Sai plagiarism. Sai in zo kan Grammarly ɗina, sai na clicking plagiarism, sai in koma gefe ɗaya kuma in zuba mai ido. Za ku gani. In na koma gefe zai ce mun plagiarism, zai nuna min kalma da kalma da aka mata plagiarism. In na kalmomin kawai su zan ƙara gyarawa. Ina ƙara write ɗinsu shi kenan, ina ƙara rubuta su shi kenan. So in na ga dama zan iya rubuta su ta Quillbot ko kuma ta Grammarly. Yanzu misali ya ce min wannan gun akwai plagiarism. To strengthen the immune system and reduce the risk of illness. Wannan to strengthen ɗin, zan iya ɗaukan strengthen ɗin nan in gyara shi, ko kuma in ce immune system ko body, zan iya maida wannan body system. So and reduce ɗin nan zan iya rage reduce, zan iya cewa meye synonyms ɗin reduce, sai in duba and decrease. Kun gani? Ina cewa decrease the risk. Kun ga grammar, kun ga plagiarism ya tafi. To haka za ka gyara plagiarism ɗinka gaba ɗaya. Ko kuma in haka ɗin bai ma ba, mai sauƙi ne, za ka iya kwafan wannan yanda yake haka gaba ɗaya. In ka kwafe shi, yanzu bari in ƙara kunna muku wata na'ura kuma again. Bari in koma home, Wordtune ɓarau.
Kun ga Wordtune? Let's start. Kun ga Wordtune ko? Wannan ne highlighting ko? To zai fito a nan. Za ku gani. Ok, suna kai ne, ok, suna kai ne sign in ba? So da yake na komi ba amfani da Wordtune ba, shi ne suke kai ni na yi sign in. Amma abin da ke nuna muku, in na je Wordtune in na yi sign in yanzu na fito, ina sign in na fito, duk abu na ɗora shi a nan kawai zan yi rewrite ɗin shi ne. Kawai shi ne kawai a taƙaice nake, ko kuma in haka ɗin bai mun ba, zan iya kunna Quillbot ɗina. In na rufe wannan, na san da yawan kun san Quillbot. Na san da yawan kun san Quillbot. Ina clicking Quillbot gashi, ina launching ɗin shi. Kun ga Quillbot ko? Ina launching ɗin shi, zan sa username ɗina da password ɗina. Ina sa username da password, shikenan kawai. Da na kwafa a nan gurin, in na yi highlighting ɗin shi zai nuna a nan, kawai zan yi rewrite ɗin shi ne, kawai in dawo da shi nan. Simple as ABC. Kun gani? Na highlighting wannan, to zai fito a nan. Kun sun ce a na login, na sa email address ɗina, na sa password, zan yi login. In na yi login, duk abin da na yi highlighting zai fita a nan. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan tsaida da video na a nan. Already ba sai na ƙara introducing kaina ba. Med Adam ne ni, owner of Dukiya Yanar Gizo, KDP Genie, Kobo Freak, and so on. So idan kana buƙatar ka shiga Telegram group ɗina, ko in ce inner student ɗina, ka zo tun kafin lokaci ya ƙure, ka yi joining, mu gudu tare mu tsira tare. Amazon KDP, in fact, ban ma rantsuwar musulmi, wallahi tallahi ana samun kuɗi Amazon KDP in dai ka yi abin da ya kamata ka yi. So you need to look for keyword, ma'ana topics da ya kamata ka rubuta a kai, ka yi research a kansu, ko ka zo ka fara rubutawa. Very easy. Yanzu na ajiye bidiyon a nan, ga aikin da zan yi yanzu kenan. Yanzu ina ganin muna da ƙarfe 5 yau Lahadi, muna da ƙarfe 5:30 ba, to insha Allah kafin sallar magariba ina so a ce na gama littafin nan. Ina gama shi ba sallar magariba, kafin isha na mai bango, na mai komai da komai. Kafin ƙarfe 8, 9 insha Allah na ɗora bi iznillahi. Saboda haka bara in ƙyale ku in je in ci gaba da aikina. So I will stop the video here. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai an ku, bye bye.